Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai martaba Alhaji Dr. Shehu Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka. A kullum kana faɗakarwa akan a ji tsoron Allah, a ji tsoron gamuwa da shi a ranar lahira.
Wannan gaskiya.
Saboda akan wasu suna amfani da sunanka suna zaluntar mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna amfani da sunanka suna karɓan kuɗaɗe a hannun mutane.
Hasbunallahu wa ni'mal
Wanda a kwanaki kwanaki kaɗan da ya wuce, in ba a manta ba, waɗanda suke bibiyan ka shafin ka na sada zumunta sun ga wani bidiyo na wata mata da irin wannan abu ya faru da ita, wanda ta haɗu da wani yake ƙaryan sunanka, wai shine Sarkin Mayu, har ya dai karɓa mata kuɗaɗe, kuma ta haɗa shi da jama'a da yawa wanda su ma ya ci musu kuɗi, kuma ba shi bane har ta gano.
Subhanallah.
To haka wannan ita ma daga Saudiya ne, wato garin Makka, wanda za mu samu ka audio ka ji. Irin wannan ya faru da ita, wanda kawai irin ta haɗu ne da shi a YouTube, sai ta ga wani namba ta kwashe.
Inna lillahi wa inna
Bata tabbatar naka bane kuma a bidiyon ka bane.
Inna lillahi.
Ta kwashe, suna ta irin magana, tana neman taimako, wai shine Sarkin Mayu, take ta tura mishi kuɗi har kuɗinta ya ƙare.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma ba shi bane, sai ya dinga saka ta ta yi wani abu a can wanda ba daidai bane, wanda wannan mata yake saka ta ta yi wanka da gawayi, ya kuma sa ta ta ajiye ruwa a rana kusan wai kwana yana wai ya kai sati ɗaya ma kafin sai ta yi wanka da shi.
Subhanallah. Hasbunallah.
Ya sa ta ta zaga gida, wasu abubuwa dai wanda ita ma ta fara contemplate a kai, wanda wannan gaskiya Gaskiya ne.
Tan ba ni bane. Gaskiya ne. To Allah.
Wanda har ya kai ga Allah ya sa har ta gamu da numban ka, ta bi ka sosai, wanda har ta yi ma magana ta WhatsApp ɗinka, kuma ta samu ta wato ainihin riski social media ɗinka, har ta yi comment, aka ɗan bata lokaci dai, wanda ba mu san ko ka irin ya riske ka ba. To za mu sa maka audio ta gaji ka ji me take cewa, kuma wani mataki za ka ɗauka a kai. Ba mun san kana da ƙarfi a Najeriya, wanda kana da ƙarfi a gwamnati, wanda gwamnati sun san da kai, sarakuna sun san da kai na Najeriya, wanda Afirka gaba ɗaya suna jin labarinka kuma sun san da kai. Kana da ƙarfi da za ka daƙule duk waɗanda suna amfani da sunanka su zalunta mutane. Wai shin ba za ka yi haka ba ne? Amma kafin nan za mu sama odiyon ka ji, in ya so sai mu ji ya wani mataki za ka ɗauka a kai.
Aka gan shi aka ɗauka lokacin ba gashi kan da lafiya nan yake, aka zai rubuta shine Dr. Shehu Sarkin Mayu. Da muka ɗauki nan ba gashi ta ba shi ne irin taka ce. Aka je muna ta ma aka muka ce, yace kai shine kai, mu kuma muka yadda. In gaya maka, ana ta magani, ana ta magani, da ya ga aka yi ta magani, ya ce a kawo kaza, a kawo, ya ce a kawo kaza, a ce ya ce a kawo, ta bashi har sai da kuɗi na ya ƙare. Kuɗin nawa ya ƙare, kuma yanzu gashi ya janye mu, yanzu baya daga ma wayar mu, ko mun kira shi ma baya daga waya. Idan ya buɗe voice sai dai saurare ni ya ji, amma ba zai maida mun ba. Gashi shi bai mun maganin na samu sauƙi ba, ga kuɗi na ma kuma duk babu, kuma shi bai mun magani ba. Yanzu da magana da nake maka saki baya ma buɗe voice ina, ko na masa magana sai ya banza da ni. Kuma lokacin Allah ya sa dai ni ban gane ba, sai da wata ta zo ne take ce min ga nan baka wancan ba shi bane ba, irin yan damfarar nan ne. To ina maka fatan alkhairi, ciwo baya tafiya, kullum fama nake gaya maka, tura tura suke min gaya maka, damusan nan su turo min damusa, kuma abin da ba sa tura min sarki, damusa shi suke tura min gaya maka, ta fama ta fama kuma ba zan yi ba. Allah yanzu ma nisan kwana ne wallahi, kuma gaba ɗaya ne yadda na ɗauka kai ne, sai da wata ta zo ta gani ina kwance ban da lafiya take ce min ai wannan ba shi bane Dr. Shehu, cutan ki suka yi. Wallahi in gaya maka, dan Allah yadda Allah ya taimake ka, dan Allah ka taimake ni sarki. Allah yanzu ma nisan kwana ta taimake ka, dan Allah ka taimake ni sarki.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah jama'a, kullum da nake gaya muku ba laifi bane a kai ƙarya da sunan wani don ka taimaki mutum, ba laifi bane. Amma abin da zai kai ga mutumin da na farko za ka karɓa dukiyan shi, na biyu kuma za ka raba shi da addini da yake kai. Menene addini? Duk mutumin da ya haɗa Allah da wani ya zama shirka.
Gaskiya ne.
Kuma sunan shi kafiri.
Sosai.
Saboda haka abin da baka iya baka ci baka iya ba, ba laifi bane. To Allah da annabi, dama duk wanda zai yi irin wannan daman shi ma ya bar Allah.
Ƙwarai kuwa.
Kuma baya tare da Allah. Kuma ya kwashe kayan shi kaf a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda duk matan da yau ta gaya maka ga ta mutum ba ni da lafiya, kuma baka taimake ta ba, bayan ka karɓi kuɗi a hannunta, tan kana ta sake karɓan kuɗaɗe a hannunta, Wanda kuma tsari na ba haka bane. Duk wanda ya bibiye ni zai ga duk abin da nake bukata, ba wa alfahari ba, Allah ya mun. Na farko, ina da gidaje, ina da motoci, ina da abubuwa daban-daban na more rayuwa. Duk Allah bani, ya ban 'ya'ya, ya ban iyalai, ya ban kamai, mun gode mishi. To amma yau duk abin da yau za mu yi tsakaninmu da mutane, sai dai mu taimaka musu dan Allah, lillahi ilallahi. Ba wai ba na karɓa abin sadaka ba, abin hadiya, sadaka, komai in ya kama ina karɓa. Wanda ba yi da shi ma ina iya ce mishi ya bari, zan mishi, kuma ina mishi lillahi ilallahi. To saboda haka kuma ka zo ka yi ta karɓa cewa matsayin ni ne. Yau in ta shiga WhatsApp ko TikTok ko YouTube ko Instagram ko Twitter ko kuma a TikTok nawa, ta yi zage-zage, ta faɗi wasu abubuwa, mutane da dama ne su ɗauka wannan ɗabi'a na ne ko kuma wannan halina ne. Na karɓa kuɗinta, tana na buɗe audio ba na respond, kuma na sa ta ta tsaya a rana ta yi wanka. Ya za a yin sa mace lafiyar Allah, mutum da bai da lafiya, a ce a sa ruwa a rana ya yi kwana 7 kafin ya wanka? Ka san abubuwan da suka fada? Baka san irin aljanun da su zo gifta, sun gifta, sun ɗiba ruwan ba, sun jefa wani abin da su suke bukata su ja jinin mutum. Suna irin wannan aljanu. Ruwa kurun bai gudu, bai komai, aljani na kwanciya a wannan wurin. Hatsari ne wanda mun ba mai magani da daƙiƙanci ba, bai kamata mutum ya haka ba. Na biyu kuma ka ce wai gawayi, a sa gawayi ƙwaya uku a ruwa a yi wanka. Ina ka yi wannan? Ina ka samu wannan lakani? Saboda Allah da Nabi, mutane mu ji tsoron Ubangiji. Na uku kuma kana sa ta gewaye gida 12 rana, wadda lokacin da aljanu suke gamo mutum zai yi gamon da ba lalle ne mutum ya warke ba. Da 12 rana, da masu wanka 12 dare a tsirara, da masu fita kan titi su yi tsirara, duk wannan sunan su matsafai, mushrikai. Ko ba gaskiya ba? Idan ka roki Allah, Allah kare ni, ya isa maka. Idan ka je gurin malami ko mai magani da ya san sunna, ya san Qur'ani, ya san Allah, ce malam taimaka min da dafa'i ko jalabi, in ya haɗa ya baka, Allah sai ya maka abu, ba sai ka kauce ba. Saboda haka don Allah, duk wanda zai ga wannan number ya zama izina gare ku, da ku wanda kuka gani, da wanda zai neme ni gaba. Duk wanda zai ga wannan number, number na guda ɗaya ne tas, shine nake WhatsApp, shine nake call. Saboda haka in za ka kira su miliyan, ko da ban ɗauka ba, ka yi haƙuri, ka daure ka kira. Idan Allah ya sa ijabar ka tana hannuna ne, sai ka ga an ɗauka an magance abu. Saboda kullum mu buƙatar mu, mu roƙi Allah, Allah ya haɗa mu da wanda ijabar su take hannun mu. In buƙatan ka ba shi hannuna, kar Allah ya haɗa mu. Saboda duk abin da nake bukata ina samu. Mu buƙatar mu addu'a ku kurin ku yi mana. Saboda haka don Allah da Annabi a ji tsoron Allah. Mutane da suke bukatan gani na, da suke son su yi magana da ni, suna ta waya, ba na samun lokaci, su yi haƙuri, su ci gaba da magana, su ci gaba da audio, audio a WhatsApp, kira waya, kira a WhatsApp, kira nan. Don Allah ci gaba har lokacin da Allah zai ga da text. Yanzu haka a WhatsApp nawa, wallahi wallahi ina da text da ya haura mutum 45,000. To nawa za ka buɗe, nawa za ka ji? Duk duniya ba numban da ba ni so. Saboda haka muna ƙara gaida masoya namu, da wadda muka musu abu suka ji daɗi, da wadda kuma kurin soyayya ne, da wadda suka ɗauka a TV maganganun da muka yi na magunguna suka jarraba, Allah ya sa ijaba, masu aihuwa, masu harkoki, masu jari, 'yan siyasa, duk muna gaida kowa, masoya namu, da wadda muka sani da wadda ma bamu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya ƙara wa ƙasar mu albarka da ci gaba, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma masoyan mu haƙuri, kuma ya ƙara mana haƙuri, bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To muna godiya, muna godiya.